Barka da warhaka.
Barka kai.
Ranka daɗe, ya aka yaka?
Me aka yi?
Abubuwa suna ta faruwa a ƙasar nan.
Ɗaya daga cikin matsalolinku kenan.
Ok, mu ma shiru za mu yi kenan.
To ai sai an ɗan ba da lokaci.
Ok, amma an ce ka je Lagos jiya ta'aziyar mutum ɗaya da aka kashe.
Eh, na je jiya.
Ranka daɗe, mu kuma yan arewa fa?
In an ce ana ta kai ba a ta kaya.
Ashe abin duk yaudara ce.
To ai sai an ɗan ba da lokaci.
Bayan an gama kashe mu kenan.
Bai kamata in fito in sa baki ba.
Ok, saboda ba mu da amfani kenan.
Ai ka sani akwai asali a Najeriya. Da farko yana so mutane su yi tunanin mun haɗa kanmu, kada a bar kura a baya.
Ba zai yiwu ba.
Za mu ja layi.
A wannan yanayin kowa ya gaji da kai.
Sai haka ake gani, amma menene ka'ida?
Rayuwa muke duba ma.
Yaya za a
Dan Allah tashi ayi maganin wannan matsala.
Za a bincika.
Kwanan nan mutum 20 aka kona mota fa.
To ina fata kowa ya ji a jikin shi.
Saboda mun zaɓe ka kenan.
Da muka zo muka samu wannan katobara a ƙasa.
Baba, ka ji tsoron Allah.
To ai dole.
Ranka daɗe, to a mayar mana yanda aka same ta, mu hankura da canji.
Gaskiya.
To ai.
Allah da Annabi.
To ai.
Ranka daɗe, kai fa kace an sai ingantattun makamai.
An saye su, waɗanne ne aka saya?
To wa ya sani, baba?
Sai an jima.
Haka ma za ka ce.
Man da cuta?
Lillahi wa inna ilaihi.
Shi yasa na ji natsuwa ta zo mini cak. Wallahi da a birkice zan zo. Wallahi tallahi da. To wallahi mutum alkur'an ɗan jaridan nan ka ci ka ƙoshi. Ga cikin ka nan kamar 50 lita. Duk da ka haihu Allah da ya na zo suna.
Sunana Abubakar Suleiman, wanda aka fi sani da Ɗan Auta. An haife ni a garin Kano, na yi karatuna a garin Kano, kuma na fara harkar fim a Kano. To, ba zan manta ba irin wasa da ake na daɓe lokacin su Tukur S Tukur Ɗan Dugaji. Ni ne dai ƙarami a lokacin. To sai aka ce za a yi dirama haka ta daɓe. Sai aka ce za a sani a wani ɓangare na ɗa a matsayin Ɗan Auta. To shine dai a haka Ɗan Autan ta biyu. Ito, na fara yin harkar fim 2003, wanda aka fara samun kyamara sunansa Sabo Turken Wawa na Tukur S Tukur Ɗan Dugaji. Wallahi, wallahi ba zan iya ba. Ina ga za su kai irin 300 nan haka ko? Za su iya kaiwa. Ba zan ce kowanne ba na so ba ko kuma ga wani na so, amma dai akwai fim ɗin da ba zan manta da shi ba, shine a Ƙauyawa, wanda shine silarsa na taɓa fita daga Najeriya zuwa wata ƙasa, Indiya. To gaskiya kuma ya abu ya ba da ya yi tashi a duniya, kuma na samu abubuwa alhamdulillahi ta dalilin wannan fim. Eh, gaskiya ne, ba a cika canja mun suna ga su daraktocin ko kuma furodusoshin da sauransu. To amma dai har yanzu dai a Ɗan Autan nake fitowa a harkar fina-finai. Amma dai kasancewar zamani ya zo da shauransu, wani kakan iya fitowa a wani ɓangare wanda za a ce ya kamata ka fito a suna kaza, amma dai wanda dai sunan da aka fi sani shine Ɗan Auta. To duk da dai gaskiya akwai network ɗin a jikina. Ka san wayannan kayan idan na saka su, ni ban san ma ya aka yi, ko da yake na gani babanmu gwamnan gobe insha Allahu, gwamnan Kogi.
Shi yasa na ji natsuwa ta zo mini cak. Wallahi da a birkice zan zo. Wallahi tallahi da. Wayyo Allah na kai. Yayi ma? Wallahi mutum alkur'an ɗan jaridan nan ka ci ka ƙoshi. Ga cikin ka nan kamar 50 lita. Duk ran da ka Haihu in Allah da ya na zo suna.
Abin da yake sa ni farin ciki a rayuwata gaskiya babu kamar a ga yau na taimaka ko da yaya ne wani ya in ya shiga farin cikin sai na fi shi, saboda na san ladan da zan samu a gurin Allah. Ɗaya tal? To, na farko aure na, irin inda na ga mutane sun taru, ka gane, mutane sun taru sosai, ni kaina ni dai ban gayyaci wayannan ba. To shine ya sa ni farin ciki, ni ba kowa ba, ba ɗan kowa ba, na ga dandazon da ban taɓa gani ba, sai da ne kuka. To ni abin baƙin cikin da yake damuna ko yanzu ne gaskiya, wallahi ba na so in ga ana dukan 'yan yara ko ana zalunta su. Ina son 'yan yara wallahi. Shine ko yanzu in na ga ko da a ce yaro ko yin laifi da sauransu, ya kamata a yi man nasiha da abu, amma ban san in ga ana zalunta ƙaramin yaro. Ni ina ɓatar rai, kuma duk sanda na gani ina ƙona min rai sosai. Matata ɗaya, ‘ya'yana huɗu. Tana bibiyar fa BBC. Ka a ce kaka je ka ce a hana ni tuwo. A koro ni, ka ji wannan ɗan matulikin na ki ni ba ita kenan. In ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in je ziyara. Ina so. Shine burina. A agogo da turare. Agogon turaren dai. Agogo ma an na saka shi kawai sai ya tsaya ma, saboda ni ɗan tauri ne yaro.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatattu na bidiyo shahararru na ban dariya da dai sauransu.
Muje.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, suna na Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu Jarumi a masana'antar Arewa Comedians. To alhamdulillahi, ina masoya. Masoya, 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 masoya suna da yawa. Masoya suna jin mu dan haska nan. Ka dawo.
Masoya suna nan suna jin ka.
Yawwa. To ina muku albishi da wani channel mai suna
Bantaje TV.
Da ke abubuwan da ya danganci nishaɗi, barkwanci da fina-finan ma Hausa da sauransu. Ina masoya? Har da masu Ba har da masoya manzon Allah nake nufi.
Nan. Sallallahu alaihi wasallam.
Ku zo ku subscribe din channel din, ku je ku danna subscribe. Nagode, nagode. Masoya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je ku subscribe.
Bantaje TV.